Sai Annabi ya ce, shin ku Allah bai ba ku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Ku sani to kowane tasbihi idan kuka ce subhanallah za a ba ku ladan sadaka. Wa kulli takbirati sadaqatan, a duk lokacin da kace Allahu akbar za a rubuta maka ladan sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk lokacin da kace alhamdulillah nan ma za a baka ladan sadaka. To zaka ɗan rufe bakin alhajin ne shi ba har shi kaga dai sai dai ai haƙuri kawai. In aka ba mai imani dukiya ya tsere wa wanda ba shi da dukiya, babu ta yadda za a yi katarar da shi in dai mai imani ne. Ina ba ta mun gane, zai azumi tare da kai, yayi sallah tare da kai, yayi sadakar da ba ka da dukiyar da za ka yi. In ka zo kai tasbihin yayi, in ma alhajin ya fi ka hankali ya fi ka yi da yawa. In kai tahmidin yayi, in kai takbirin yayi, ko subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, shine kowane tasbihi sadaka, kowane takbiri sadaka, kowane tahmidi sadaka. Kaga ashe Allah ya ba mu kayan sadaka, ko ba ka da kuɗi kai ta wannan sadaka ne. Mu dage mu tsere masu kuɗin zamanin nan mu ta yin sadaka da wannan kalmomi din, suna da sauƙin faɗa a harshe kuma ga falala mai yawa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, kowane hailal aka ce la ilaha illallah la ilaha illallah za a baka ladan sadaka. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, idan kai umarni da mai kyau za a baka ladan sadaka. Wani kar kai kaza Allah baya so, sai a baka ladan sadaka. Ko kuma wani kai kaza, shine amru bil ma'ruf ko wani kai kaza, wani kai kaza, wani kai kaza Allah yana so, za a baka ladan sadaka. Wa nahyun anil munkar sadaqa, in kai hali da mummuna nan ma za a baka ladan sadaka. Wani ka bar kaza Allah baya so. Wani ya kamata ka riga zuwa masallaci da wuri, akwai falala, amru bil ma'ruf za a baka ladan sadaka. Wani ka daina jinkiri zuwa masallaci, kai nahyi anil munkar sadaqa. Wani a cikin kasuwanci ka kar ka sake ka ci haramun, za a baka ladan sadaka, kai nahyi anil munkar. Wani cikin zantukanka ka kiyaye kar ka kuskura ka yadda da ƙarya, za a baka ladan sadaka. Ka kana mai same nahyun anil munkar, kai amru bil ma'ruf, kai nahyun anil munkar sadaqa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai kara budawa sai ce wa fi bud'i ahadikum, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. A duk lokacin da ɗayan ku ya je wa iyalin sai biya buƙatar sa ma za a bashi ladan sadaka. A nan sahabbai sai suka ce ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Shi yanzu mutum zai je da sha'awarsa ga iyalin sai biya bukatarsa kuma a bashi lada? Ya Rasulullah, saboda sahabbai sun zama su da manzon Allah kullun cikin neman ilimi suke. Laqad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana, sai zamto kowane motsi, kowane kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna neman ƙarin haske domin ƙarin fara. Sai Annabi ƙara masu sharhi sai ya ce ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi fiha wizrun? Shin kuna ganin da zai ɗauki ainihin al'aurar sai ya je sa a cikin wuri wanda yake na haramun yana da laifi? To tun da dai in ya sa a waje na haramun akwai zunubi, haka in ya sa a waje na halal akwai lada. Idan mutum ya je biya bukatarsa da iyalinsa za a rubuta man lada. Haka mutum da ya je aikata albasha za a rubuta masa zunubi. Fakadhalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajrun. To haka abin yake idan ya aikata aiki na alkhairi da iyalinsa da ainihin biyan bukatarsa, dan ba za a bashi lada, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Idan muka dubi wannan hadisin, a ce shi kadai ne hadisin da aka mana guzurinsa a wannan littafin, idan muka dogara da shi za mu iya cewa an ba mu mafitahin janna, an ba mu me miftahul janna. A duk lokacin da ka ce subhanallah a baka ladan sadaka, ka ce alhamdulillah a baka ladan sadaka, ka ce la ilaha illallah a baka ladan sadaka, ka ce Allahu akbar a baka ladan sadaka. To yanzu wannan kalmomin wada nauyi suke a harshen ɗan adam da zai hana mu wuni muna faɗar su? In ka duba a nan abu ɗaya ka ba mu, ba a ce adadi kaza ba, ba a ce kuma a lokaci kaza ba. Ko za ka iya ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma, ka yi da daddare.
Kai ta faɗa, ana rubuta maka ladan sadaka, account ɗinka yana reading, kana mining ko, kana mining ko, irin ma da garanti za ta fashe. Eh, wannan shi ne mining wanda garanti za ta fashe, ba kila wakala ba ko. Kai mining tasbihi, kai mining na takbiri, kai mining na tahmidi, kai mining na tahlili, wannan garanti ne za ta fashe a gobe kiyama. Kai har ma wanda za ta fashe a duniya. Ka yi tasbihin da yawa, ka yi takbirin da yawa, ka yi tahlilin da yawa, ka yi tawassuli, ka ce Allah kai mun kaza don alfarman la ilaha illallah. Ka roƙi duniya ga idan Allah bai baka ba. Ko ba ce kuma in kun ga mai kyau a wayar ko kan kuɗin na, in kun ga mai kyau garanti wanda za su biya su, to ku danna a wayoyin naku. Ban ce kar a yi mining crypto ba, ina fatan mun gane. Eh, na dai faɗa muku mai garanti ne dan in raba ku da mai shakku. Kullum ana cewa za a tafi open mainnet, kullum ana cewa za a je open mainnet, za a yi launching, za ta fashe. Ina Bila tun yana cewa za ta fashe, da ce wai Bila ya haka ba ta fashe ba, ya ce wai ya tafi ne, wai za ta fashe ban da wuri a can, ya fara cin kasuwannin kawai. Tun da Notcoin ta fashe ya ji daɗi, ya ga Bila da waya uku yana dandannawa, za ta fashe ya huta. Shiru dai ba ta fashe ba, ce wai, ta ce wai haka, ya ce ya ga wannan bai suna na fashe ta ba, gwara ya tafi ne ɗin. To Allah sa ta fashe da wuri. Hadisi al-hadith as-sadis wal 20, hadisi na 26. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل سلام من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس. قال: أتعدل كل يوم تطلع فيه الشمس؟ قال: تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. حديث 26 daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: kullu salami minan nasi alaihi sadaqa. Kowace gaba daga cikin gaɓoɓin ɗan adam akwai ladan sadaka a wannan gaba ɗin. Kowace gaba a cikin gaɓoɓin jikinka, a lokacin da kai taharruki da ita cikin wani aikin alkhairi, to kowace gaba cikin gaɓoɓin da suke jikinka 313 nan ana rubuta ma ladan sadaka akan aikin da kowace gaba ce. Sai ka tashi ka motsa kai wani aiki na alkhairi, kowace gaba za a bata ladan sadaka. Kullu salami min nas, wato dukkan gaɓoɓi na mutum. Sannan kullu yawmin tatlu fihi shamsu, qala: ta'dilu bayna ithnaini sadaqatu. Kowane wuni wanda rana ta fito sai kai daidaito tsakanin wasu mutane guda biyu wanda ba su da jituwa a tsakaninsu, wannan daidaituwar da ka faɗa tsakanin mutane za a baka ranar sadaka. Sai ka tuna wane da wane, kuma ko da ta hanyar ƙarya ta daidaita su, wane da wane ba sa shiri, ba sa ga maciji, sai ka daki gari ka tafi gidan wane ka ce: "Wane, assalamu alaikum, ai wane ne ya turo ne wajenka, ya zo ya ce in gaishe ka, kuma yana neman gafara ka, ya ce ka yafe masa. Wallahi kunya kai ke ji tun abin da ya faru a tsakanin ku ya kasa haɗa hanya da kai, ka yafe masa." Tare da cewa bai san kaje ba, kafin ya ɗauki waya ya buga mar, ko kafin ya tafi gidan, sai ka tafi gidan ɗayan kai mar sallama shi ba, ai yanzu daga gidan wani nake. Shi ma ya ce wallahi tun da kaza da kaza ya faru tsakanin ku yake jin kunya, in kana wuri baya iya zuwa, kunyar kai yake ji, ya turo ne ya ce dai da Allah ka yafe masa, shi ba zai iya haɗuwa da kai ba in baka yafe masa. Sai ce na yafe masa. Duk biyun ka shirya su, amma ƙarya kake ko? Amma wannan ƙarya ce halattacciya, kuma za a baka ladan sadaka. Ka shirya mutane biyu wanda ba sa ga maciji a tsakaninsu. Kun san ba nan ga maciji? Me ne ga maciji? Ina Hausa? Eh, asalin masal din a ina ya samu asali ga ba sa ga maciji? Eh, wannan din ma'anar ke da asalin masal din, masal din.
Misali ko ya ga maciji a
Ko ya ga maciji shi ma yana
Exactly.
Ko ya ga maciji zai sare shi, ba zai ce wane ta shiga maciji ba, saboda kiyayya ko saboda yana kinsa. Ko da ya ga maciji zai sare shi, ba zai ce wane ga maciji ba. Eh, shi ne ba waje sai ɗauka ya masal da shi ke ba sa ga maciji, wai babu taimakekeniya, ko da ɗaya zai cutu, ɗaya ba zai taimake ɗaya ba. Sai ka shirya tsakaninsu, suka zamto mutanen kirki, zumuncin su ya dawo. To wannan aikin da kai a wuri za a baka ladan sadaka. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha aw tarfa lahu alaiha mata'ahu sadaqatu. Idan ka taimaki mutum akan abin hawansa, shi ma za a baka ladan sadaka. Ya zo zai hau jakin sai ya kasa, sai ka riƙe bar jakin ya hau. Zai hau doki, sai ka riƙe bar linzamin sai ya hau. Zai hau mota, ka riƙe mar kafin ya buɗe, ko ka buɗe mar ya shiga, kamar wancan ne ko? Ko zai sauka ka buɗe mar, ko zai sauko akan dokin ka riƙe mar dokin, ka taimake shi akan wannan abin ko za a baka ladan sadaka. Ko zai ɗora wani kaya akan dabbarsa, sai ka kama mar ya ɗora akan jakinsa ne ko akan dokinsa ko akan raƙuminsa, za a baka ladan sadaka in ya ɗora kaya. To ina ga ka kama mar ya ɗora kaya kuma ka riƙe mar ya hau, sadaka biyu ko? Ko kuma mutum motarsa ta kamu, ka taimaka ka tura mar ya fita. Shi ne kamar kiyasi a zamanance ko? Motarsa ta kamu, ka taimaka mar ya fitar da ita, ko ta mutu ka taimaka mar ya tura, ko batirinsa ya sanyi ka bashi aran batir ya tayar, duka dai abin ɗaya ne ko? Duka za a baka ladan sadaka dan ka taimake shi ne akan abin hawansa. Ta kowane fuska idan ka taimaki mutum akan abin hawa, za a baka ladan sadaka. In ka taimake shi wajen hawa abin hawan, taimako akan abin hawa daban, taimako kuma akan hawa abin hawa daban shi ba, ko kuma akan ɗora wani abin akan abin hawa. Ka ɗora mai, ka taimaka mai ɗora kayansa akan mashin ɗinsa ko nafinsa ko wani abu ko motarsa, sadaka. Ina ba ta mun gani. Wal kalimatu tayyiba sadaqa. Ka faɗi kalma mai daɗi mai kyau, shi ma za a baka ladan sadaka. Ka faɗi kalma mai daɗi tsakanin ka da adam, kar ka ɓata bar rai, ka faɗa bar abin da zai mar daɗi. Ka wani, wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba ai dole ka ce kana ƙaunar sa zai ji daɗi a ransa ko? Wani, wallahi ina ƙaunar ka, ni masoyi ka. Wani, ba na son abin da zai ɓata maka rai. Wani, ina so in ganka cikin farin ciki. Wani, in ma da gaske kake kana son shi dan ka faranta mana, haɗan zuga shi kaɗan yi, in dai dan ya ji daɗi ne ko? Ba kuma zuga ta munafurci ba. Irin wacce al-musakkib yake cewa inna sharran nasi man yakshiru li hina yalqani wa in gibtu shatamgo. Kaga mutum ya zo wuciya ka fara a Allah ga ta ba, in yana wuciya ka ce sha sha sha, na zuga banza. Eh, ai akwai masu yi ko? Ka shimfiɗa wa mutum fuska, in ya wuce ka zage shi. Wannan kaga bala'i ne ko? Yana cikin sharrun nas, ba a son wani. Ne ke dai ka faranta wa mutum rai kawai cikin ko da sakin fuska ne. In yi farin ciki ya ganga ka saki fuska, ka ɗan yi murmushi, ka ce barka da asuba, zai ji daɗi ko? Sadaka. In dai ka faranta wa ɗan adam, za a baka ladan sadaka da wata kalmomi masu daɗi. Wa kullu khutwatin tamshiha ila salah sadaqa. Kowane taku da kake tafiya don tafiya masallaci ko tafiya wajen sallah, sadaka. Daga gidanka zuwa masallaci taku 10, kowane taku sadaka. Daga gidanka zuwa masallaci taku 20, kowane taku sadaka. Daga gidanka zuwa masallaci taku 30, kowane taku sadaka. Kaga shi ma zuwa daga nesa da mu, kaga ba mu yi taku 20 muke daga gida mu shigo masallaci. Ai dai muna dan samu ko muna samu ba, tunda ba a cikin masallacin muke ba, muna takuwa. To ina ga wanda zai taku 200, ina mai taku 20 ko 30 ko 50, kowane taku gwargwadon nisan gidanka da masallaci gwargwadon ladanka. Ina fatan mun gane. Wa tumidu al-adha 'an at-tariq sadaqa. Idan ka kawar da wani abu mai cutarwa daga barin hanya, shi ma za a baka ladan sadaka. Bayan gari ne gani a gefen hanya, ka binne, gyara wajen don jama'a su zuciya su ji daɗi, za a baka ladan sadaka.
Kaya ce akan hanya ka gani ka ɗauke, kar wani ya taka, ladan sadaka. Kusa ce, kwalba, duk abin da zai bakanta wa rai ga na musulmi mumini ka gani akan hanya sai ka kawar, za a baka ladan sadaka. Kaga ashe addinin musulunci ya buɗe mana hanyoyi na tafiya aljanna, sai dai idan mutum ya yi. Wallahu yad'u ila daris salam. Wannan shine, ina ba ta mun gane. Allah ba mu ikon aikata. Yasa muke kira mu, duk da cewa wasu sun ce wai ni ma na ci kuɗin makamai. Inda za a ba da adalci, huɗu mu ta satin can mun ce kar a yi zanga-zanga. Ai ba mu ce ba. Ga amfanin ta, ga rashin amfanin ta, ga sharrin gwamnati, ga amfanin gwamnati. Ai mun faɗi sharrin kuwa. Mun ce ita kanta gwamnatin ba ta da gaskiya, ga matsalar ta. Yan zanga-zanga su ma ga matsalar su, kuma akwai wanda suke kasuwa da zanga-zanga. Kuma mun gani a cikin satin muka yi magana, a satin ya bayyana an biya wasu sun janye. Muka ce to yara su yi hankali kar wasu su zuga su. Ko ba haka ba? Eh? Da ba can da ji an ce wai ni ma wai na ji alert. Wai na ji alert yasa na ce wai kar a yi ko a yi ko kar a yi, wai in fito in zaɓi side ba, me yasa na tsaya kan katanga? Na ce kan katangar shi ya fi daidai da ni. Ko ba haka ba? Ko a yi ko kar a yi, ni ba ruwa na tabbatar in za a shekara ana zanga-zanga a gashi wannan cikin masu zanga-zanga, insha Allah ba za a samu ɗana ko ɗalibi na. In dai wanda yake tare da ni da 100%, sai dai wanda yake tare da ni 50% ko 20% ko 10%. Amma insha Allah in dai kana tare da ni ko 60% ne, ai dai ya rinjaye ko? In Allah da in za a shekara ana zanga-zanga ba zan ganka a ciki ba, na tabbatar ba ka ciki. Ko ba haka ba? Tare da cewa ko bukatun yan zanga-zanga ba idan suka tabbata ba alheri ne. Shi ba abin da yan zanga-zanga suke kira a yi, gwamnatin ta yi, da gwamnatin za ta yi alheri ne, duk da ba mu san abin da gwamnatin ta rufe ba. Suna kira akan a janye farashi, a sauke farashin man fetur. Wannan man fetur din waye bai azabtar ba a ƙasar? A rage farashi, in aka rage ai alheri ne ko? Suna magana akan cewa a samar wa matasa aikin yi, idan aka rage masu zaman banza an rage ɓata gari. Ko ba haka ba? Suna maganar cewa harkar ilimi a haɓaka ta, a tallafa wa harkar ilimi. Idan aka tallafa wa harkar ilimi alkhairi ne. Ko ba haka ba? Suna magana akan cewa a bawa INEC cikakken yanci nata da kanta, ya zama INEC ba ta da alaƙa da mai 'yan siyasa. In aka yi faru alkhairi ne, talaka za a bashi abin da ya zaɓa. Ko ba haka ba? Zama INEC tana da yanci na gashin kai. To da irin dai wannan a wasan wajen bukatu 12 ne, kowanne ɗaya in yayi alkhairi ne. Amma abin da ya sa muka ce a yi zanga-zanga kamar yadda suka ambace ta lumana, ya zama akwai control ɗin da za ta zama ta lumana kawai. In ta zama akwai control ɗin da zai zama zanga-zangar lumana ɗin, ai ba ne. Dama 'yan zanga-zangar nan ba su ce zanga-zanga islamiyya ba, ko sun taɓa cewa zanga-zanga islamiyya. Zanga-zanga ce irin ta demokradiyya, wacce tsarin mulkin demokradiyya ya yarda da ita, ita suka ce za su yi. To kaga tsarin mulkin demokradiyya nan shi ya yarda idan ɗan siyasa ya fito zaɓe a bi shi ana sai kayi, sai kayi, ko? Akwai wannan a musulunci? Yadda babu sai kayi honorable ko kafar katako ba suna faɗa? Akwai malamin da ya taɓa yin wa'azi akan sai kayi ko kafar katako? Su ne dai kuma yan sai kayi ko kafar katako suka dawo za su zanga-zanga. Ba sai a Ƙur'ani suka ga fatawar zanga-zanga. Amma malaman duniyar nan aka yi taiwa hadisai kwaskwari ba ana haramta zanga-zanga da ayoyi. Kuma wallahi ba hadisin zanga-zanga. Babu ayar da ta haramta zanga-zanga, babu kuma hadisin da ya haramta zanga-zanga. Kamar yadda ba ayar da ta halatta, ba hadisin da ya halatta. Na da wani da kyau. Ba ayar da ta haramta, ba ayar da ta halatta, ba hadisin da ya haramta ko ba hadisin da ya halatta. Amma constitution ya halatta in za a yi da ta lumana, su kuma su ce da constitution suke yi. To su je su kawo su ta lumana, mu dai ba ma ciki kuma mu cika su yi ba. Kuma Allah sa zanga-zanga ta kawo mana sauƙi a ƙasar bashi.
Amin saboda
Sallallahu alaihi wasallam. Ka ji maganin mutum. Allah ya mana dan annabi. In sun yi, Allah sa su yi da ta lumana. In kuma gwamnati ta gane, Allah sa ta biya bukatun yan zanga-zangar, kar a yi zanga-zanga. Kawai shi ne. Garanti da shi yin zanga-zanga ya fi alkhairi in har za a biya bukatun.
Kuma ba zanga-zanga ma akwai renin hankali ita ma a cikin ta. Akwai son kai. A nan Buhari shekara 8 ba a zanga-zanga ba, ko dan ɗan arewa ne shi. Bai taɓa laifi ba. Iya yawon Buhari ya kai a bar zanga-zanga, zanga-zanga iya yawonsa kawai. Shekararsa 8 ya yi bulaguro kusan 200 ko 400 ne da wani abu. Ina ya je? Me ya zo wa ƙasar da shi? An taɓa mar zanga-zanga? Iya bashin da ya ciwo ƙasar nan ya kai a bar zanga-zanga, an taɓa masa? Eh? Duk wani motsi na Buhari kawai zanga-zanga yake buƙata. Amma yana ɓata ƙasar ana kare shi, yana ɓata ƙasar ana kare shi. Aka yi shekara 4 aka sake yin ganganci aka zaɓe shi. Ya jefa mu a ɗoɗar. Ba ga ba wani ai da aka ce ɗoɗar ɗin dama ya je ya sada mana nan da ake nufi ɗoɗar. Kuma shi Tinubu da ya zo bai mana ƙarya ba, bai munafurce mu ba. Ya ce zan ɗora daga inda ya tsaya. Idan Allah bai faɗa ba? To inda aka tsaya daɗi muka ji? Eh? A inda aka tsaya ba mu ji daɗi ba, kuma bai munafurce ba, ya ce daga nan zai ɗora. Kuma mun zaɓe shi, ba jihar da ba zaɓe Tinubu ba. A arewacin Najeriya babu jihar da Tinubu bai kawo 25% ba. Dama abin da ake buƙata ko? Sun ce da sharaɗin ka kawo 25% na jihohi 25. Kuma ya kawo, wasu jihohin kuma 100% ya kawo. Wani jihohin ya kawo 75. Kaga abin daga cewa ba mu zaɓi Tinubu ba? Dama ya ce inda aka tsaya a nan zan ɗora. Kuma ya cika mana alƙawari ya ɗora inda babansa ya tsaya, ko abokinsa ne ko mene ne, ba san dai waye uban ba. Ko ba haka ba? Kuma sannan su manyan 'yan arewa sun ce, sun tambayi Tinubu menene shirinsa ga arewacin Najeriya. Ya ce masu ba shi da shirin komai ga 'yan arewa. Dan Allah bai faɗa ba? To ya munafurce mu? Mun zaɓe shi? Mun zaɓe shi. Mun zaɓe shi, shi ya ci Yobe ba. Ya ci Jigawa, Haɗeja. Ya ci Yobe, ya ci Jigawa, ya zo ya ci Katsina, ya ci Zamfara, duk yaƙin nan da ake akan taliya. Ko? Kuma lokacin da ya karɓa taliyar ya ba ku ita a 350 50 aka raba muku ita. Yanzu 900 ce. Ta ko iya nan kuɗi ya dawo. Eh? To, ba riba. An ba ku taliya a 350 50, kun shiga layin zaɓe, kun zaɓe su. Yanzu ta koma 900 tara. Kowace taliya an ci ribar 550 a kan ku da kuka ci taliya kuka yi. Ko ba haka ba? Saboda haka gobe ma a ƙara. In an sake kuma shi ma zai ɗora daga inda ya tsaya. Shi ba ya munafurci ne ina da shi tsohon nan. Allah sa mu dace. Saboda haka wannan zanga-zangar rainin hankali ce da mun yi wa Buhari kamar yadda Buhari shi ya fara yi wa wanda suka gabace shi. Kuma su malaman fa da suke cewa kar a zanga-zangar nan, ga hotunan su akan mimbari suna zanga-zanga. Sun yi ba zanga-zanga, sun yi wa Goodluck. Saboda shi ba musulmi ba ne, ya halatta a masa. Su da su da yawa daga cikin malaman da su aka yi zanga-zangar, bayan zanga-zangar da aka yi da su kuma akan mimbari ma sun yi zanga-zanga. Don a lokacin da aka zo 2015, tun daga 2014 shekara ɗaya cir ba juma'ar da ba gwamnatin PDP ake caccaka ba. Babu juma'ar da ba gwamnatin PDP ake caccaka ba. A haka aka karya ta, aka mai da ita soyayya ta kafirci, ƙin ta musulunci. To mu mun yadda malaman da suke cewa kar a yi zanga-zanga su hau mimbari su ce a daina zanga-zangar, amma kuma su hau mimbari su yi wa gwamnati irin abin da aka yi wa Goodluck. Ba shi kenan ba? Ba yaron da zai yi zanga-zanga. Kowane malami ya hau mimbarinsa ya wa gwamnatin irin abin da malamai suka yi wa gwamnatin Goodluck. Kar a kafirta ta, amma a mata komai na ɓatanci. A lokacin Goodluck har Fatiha an ɓata domin a karya su. To iya wannan Fatiha da aka ɓata ta kai Allah ya jefa mu a bala'i. Ƙiri-ƙiri aka karanta Fatiha ba daidai ba, aka ce wai Namadi Sambo ne. Wal an yi a ƙasar nan ko? Kuna ga Allah baya kishin Fatiha, baya kishin Qur'ani, ya bar mu zuwa nan. Kuma duk wani wanda yake so a kare gwamnatin PDP a lokacin sai da ya ji daɗi da wannan Fatiha da aka turawa ake a wayoyi, an karanta Fatiha ba daidai ba. Fatiha abar wasa ce? Ummul kitab. Ita aka ɓata saboda siyasa. To aka ɓata qulillahumma malikal mulk, aka ɓata ta, ake turawa a wayoyi. Kuma wallahi edit ne a Kano aka yi, A gidajen rediyon. Wallahi iya bala'in wannan fata da aka bata don a zagi Namadi saboda gwamnatin PDP ta kai Allah ya jarrabe Najeriya. To ga irin ta, sai ku gyara. Allah sa mu dace. الحديث 27، hadisi na 7 bayan 20. Annawas bin Sam'an al-Ansari radiyallahu anhu قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. Annawas bin Sam'an al-Ansari, Allah ya kara masa da shi rawaito wannan hadisin, yace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ake nufi da da'a, nagarta. Menene da'a? Menene nagarta? Wani aiki ne aikin da'a? Wani aiki ne aiki na nagarta? Sannan kuma na tambaye shi dangane da sabo, me ake nufi da sabo? Wani abu ne idan na aikata za a ce na saba wa Allah? A dunkule, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu fasaha, sai ce da shi: albirru husnul khulqi. Abinda ake nufi da nagarta shine kyawawan dabi'u gaba ɗaya kawai. Duk wata khulq, wato akhlaqul hamida shine albirru. Duk wani abu na godiya, duk abin da za ka yi ya zamto akwai alkhairi a ciki, shine albirru. Amma birru mafi girma shine attaqwa, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa: laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirru man amana billahi wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir rikab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون. Ko to wannan su ne sifofin albirru, nagarta: tsoron Allah, imani da Allah, imani da ranar alkiyama, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah. Wannan duk yana cikin birru. Da sadaka da kyautatawa makusanta, wannan duk shine nagarta. Sai ce: wal ism ma haka fi sadrik. Abinda ake nufi da sabo, duk abin da ya soso a cikin ranka, da ka zo aikata abu kaji yayi ma kaikayi a ranka, in dai kai mumini ne, ba mutumin banza ba. Kana shi mutumin banza ya fi jin daɗin aikin banza. Eh, mutumin banza baya son aikin alkhairi. Mutumin banza baya son aikin alkhairi. Wanda ya zamto shi dan yana tasarruf da jikinsa, idan kana aikin alkhairi sai ransa ya dinga ɓaci, idan kana aikin sharri ya fi so. In kana so ka ɗauko rediyonka ko a motar ka muna tafiya, in kana so gane mutumin kirki, kunna wa'azi, ka gane ko zai ji daɗi, ko ka kunna kira'a kawai zalla, ka samu wani ƙari mai daɗin tilawa ka kunna masa, ko ka kunna wani yabo na Annabi alaihi salatu wasallam wanda aka yi shi da kyawawan kalmomi, kunna, za ka ga ya ji daɗi, ya so. Na kirki ke. Amma mutum ba za ji ka takura shi, zai ce kai canza zikirin nan. Musamman ta zikiri ma ana gane mai nagarta. Da ka ɗauki mutum a wanda ka kunna ma la ilaha illallah, za ka ji ya takura kamar ka jefa shi a wuta. Amma in kana so gane, samar ɗan ƙwairo shata, daga yanzu kai annan mutane akwai fasaha. Yawwa, zai ringa zuga fasaha, sun ce kalmomin Hausa dai a bakin tsofin nan. Amma in zikiri ne ce ba daɗi. Gane ko? To shi mutumin banza da'iman ya fi son aikin banza. Mutumin kirki kuma kullum ya fi son aikin alkhairi. To abin da ake nufi da sabo, duk abin da ya soso a ranka, in kai mumini ne ka ji ba ka son wannan abin, to alkhairi ne. Da ka ji ba ka son abu, alkhairi ne in kai mumini ne. Dan shi mumini ba abin da yake so sai alkhairi, ba abin da yake ki sai sharri. Da ka fara abin banza zai tashi bar wajen ya jiransa baya so. Mumini kenan. Ina fatan mun gane. Sa iyayenmu da yake so manyan gari ne, in suna taro a gidajen biki, ka A kafa sifikun DJ ɗin duka, sai ka samu Abdulrahman Sudais, sai ka danna a gidan biki. Za ga matan za su zo? Ba za su zo ba. Bajewa za su ce, to an ce za a kawo DJ, to sai yaushe zai zo? Tunanin su DJ ba bai zo ba har yanzu, ba a fara shagali ba har yanzu. To yaushe za a fara shagalin bikin? Kuma ga kira a Qur'ani ta tashi. Amma wallahi ba ka bi da ba shi rantsuwa, in ji su matan ko kana kafa wannan sibikun DJ, kana danna Ado Gwanja, to sun san kawai an fara biki. In ya ce su sama saman za su yi, ko ba gaba? To haka sha'anin iyayen mata yi, saboda suna kusa da oga. Suna kusa da oga. An ce oga ba yana neman fatawa a wajen su. Ce abin da ake nufi da sabo, duk abin da ya so su a ranka, wa karhita an yattali alaihi nas. Kana yin abu amma ba ka so kowa ya ganka. Da ka fara sai ka ce kai, ya kar a gamu. In a waya kake kallo, da kaji motsin mutane sai ka kifa waya, ko ba ka so a gani, saboda mai al'isim ne. Ka taba ganin mutum yana kallon alkhairi a waya sai yana kallo ba zai so wani ya gani abin da yake gani ba? Ko kuma yana cikin kallo da ka gani sai ya sa ta a duhu, ba shi gida ba, ba gani a wayan ba. To duka yana cikin al'isim, duk abin da baka so a ganka lokacin da kake yi. Ba don kuma akwai aikin da baka so a ganka lokacin da kake saboda gudun riya, akwai wannan. Ko mafi yawancin ayyukan nafila bayan Allah ba sa so su a gansu lokacin da suke yi don gudun riya. Shi aikin nafila idan ka ɓuya kai shi ya fi dama. To ba irin wannan ba, saboda tsoron abin kunya ne ba ka so a ganka, to sabo ne kawai. Kaga annabi bar mu alaihi sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Wasibata bin Mu'ayd radiyallahu anhu qala ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk dai aka kashe wannan hadisi. Idza ji'tu, ya ce da ni ji'ita tas'al anil birri wal ism. Annabi na kallon da ce ka zo ne don kai tambaya dangane da sako da nagarta, wato aikin alkhairi da aikin sharri. Kullu sai na ce na'am, haka ne ya Rasulullah, abin da ya kawo da kenan, na zo in yi tambaya don a gaya min ayyuka na ƙwarai da ayyukan banza, in kaucewa na banzan kuma in kusaci na alkhairi. Sai ce istafti kalbak. Kaga da sahabi yake magana, mutumin kirki. Wato idan kana so gane aikin alkhairi, ka fara bawa zuciyarka fatawa, in yi ko kada in yi, in kai na kirki ne. Yanzu mutumin banza in yawa zuciyarsa fatawa cikin aikin alkhairi, tana ta kar ka yi, wahala ne, ba kuɗi. Amma idan ya mata fatawa cikin aikin ka, ai za ka burge kuwa, sai ka zuga ka je kai. Amma mumini da ya yi wa zuciyarsa fatawa in aikin alkhairi ne, za ta ce ka yi, in na sharri ne sai zuciyar kuma ta hana shi. Wannan sahabi ne, mutumin kirki. Ya ce albirru madma'anta ilaihi, madma'annat ilaihi nufus, shine abin da zukata suka natsu da shi, zukatan bayan Allah ne. Duk abin da mutumin kirki ya natsu da shi, wannan abin na alkhairi ne. Amma da kaga ranka ya ƙi natsuwa da al'amari, to sharri ne a cikinsa. Wa ma'anna ilaihi alqalb, kuma zuciya ta natsu da shi, to alkhairi kenan. Wal ism, shi kuma aikin sabo shine ma haka fi nafsik, shine abin da ya soso a cikin ranka. Wa taraddada fi sadri, kai taraddudi, kai kokwanto a cikin ranka. Wa in aftaka nasu wa aftuka, ce kuma koda mutane sun maka fatawa a cikin sa, koda an baka fatawa a cikin abin an ce ka je kai, amma sai ka ji zuciyarka ba ta yi da matuƙar kai mumini ne, ka tsaya ka saurara, sai ka yi amfani da wancan hadisin na Nu'man bin Bashir, hadisi na shida a littafin ko, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainaha umurun mushtabihat. Sai ka tsaya cikin abin da kake da garantin halacci, ka toge cikin abin da baka da garantin halaccinsa, sai ka tsaya tsakiya kawai. Abin da ya sa ba ce a fito a yi zanga-zangar nan gaba ɗaya ba, mu da garantin halalci. Ko ba haka ba? Abin da ya sa ko mu yaƙe ta, ba mu da garantin cewa yaƙar ta ba alkhairi ba, sai muka tsaya a tsakiyar kawai.
Ko ba ga ba ruwanmu ko a yi ko kar a yi, amma muna fatan Najeriya ne ta zauna lafiya. In za a yi zanga-zanga Najeriya ta ruguje, Allah sa kar a yi. Najeriya ta fi mana zanga-zanga. Idan kuma za a yi zanga-zanga, a yi ta lafiya, ba zub da jini, ba kone-kone, ba cutar da kowa, a tashi lafiya kuma a samu biyan buƙata. Allah sa a yi a gama lafiya. Kawai shi ne muradin. Inda za a yi ta a zauna lafiya, ba kone-kone, ba fasa shagon mutane, babu cutar da mutane, kar a ga mutum a layi ya fito da abin hawansa a dake shi ko a fasa mar abin hawa ko a kona mar, babu fasa shagunan mutane, babu kone-kone a kamar yadda aka ce zanga-zangar lumana ko kuma a yi ta da time a tashi lafiya kuma buƙatar tafiya, Allah sa a gama lafiya. Amma in za a yi ta a ƙetare iyaka, a haddasa fitina, Allah ka tsare mana Najeriya mu tafi mana zanga-zanga. A bar mu a haka ba ɗan dadda guda ɗin kawai. In ka sai gumi 3,800, gobe ka siya da 900, jibi ka siya 4,000, gata ka siya 4,100, jibi ka siya 5,000, gwara hakan ya kai 10,000 mu zauna lafiya. Ya fi gumin ya sauko gashi amma ba kwanciyar hankalin ci. Ai mun taɓa sayan gumin 350, amma in an dafa abincin gida ba mai ci, saboda ba zaman lafiya ko? To zaman lafiyan ya fi komai daɗi, amma ba ma fatan komai ya ƙara tsada. Allah ka sa komai ya sauka, komai Allah ka sauke shi, kuma Allah ka haɗa mana da zaman lafiya ne, ka ba mu abinci, ka ba mu zaman lafiya ya Allah, kuma ka ba mu shugabanni masu alkhairi. Gaskiya wannan mutane ni ina ce Allah canja mana su. Ba mu san alkhairi ba ko shari'a ba, gaskiya ni dai mafi rinjayen zato na sharri ne mutane ba. Kawai a canja su ko? Kawai a canja su gaskiya. Kawai dai kowa ta da katin zaɓensa 2027 mu canja su, mu jarraba, mu roƙi Allah kuma. Ko sai mu kwata, sai mu ɗan jarraba wasu ko? Amma ba kafin da ke kowa ba. Su ɗin ma in sun gyaru mu zaɓe su. Na dai zama tsakiyar ko. In sun gyara mu zaɓe su, in ba su gyara ba mu canja su kawai. Allah sa mu dace. Za mu kwana a nan sai sati idan Allah ya kai mu za mu tashi hadisi na 28 insha Allah. Akwai magana da nake so da yi tun shekaran jiya, sai nake mantawa, kuma sai ya zamto sai lokacin sallah kuma ban ga jama'a sun haɗu gaba ɗaya ba. Shekaran jiya wacce muna karatu da asuba, muna cikin sallah sai aka gyara ana cikin sallah ko? Tare da cewa ƙa'idar gyara a cikin sallah sai liman ya nema ake ba ko? Haka malamai suka tsara. Duk da cewa gyaran ba gyara ba ne. Idan an lura ma mu su lura, in ina karatun sallah ni ina karatu ne da ruwaya ta Warshu. A cikin kutuba ko wasu abubuwa ina yin Hafs, ko a cikin karatu ko a kutuba a nan Warshu da Hafs nake, amma a karatun sallah kawai zallan Warshu nake yi. Tsakanin Warshu da Hafs akwai sabanin ruwayat. Dama na ce wal anhum la'anan kathira, sai wani aba ya ce wal anhum la'anan kabira. Kabiran daidai ne, kasiran daidai ne. Har na dawo na ɗauki nasa sai na ce a to ai ni Warshu nake, kuma a Warshu wal anhum la'anan kathira ne, a Hafs kuma wal anhum la'anan kabira ne. To ina ga shi ɗaya ya sani bai san ɗaya ba ko mai gyara. Daga ina ce wal anhum la'anan kathira, kar ka zargi kuma Warshu yake yi ne karatu. Ya ce wal anhum la'anan kabira, Hafsu yake yi. Ina ba ta mun gane to akwai bambancin ruwayatu. In dai kalma ce kace an canja a karatu, in dai ka tabbatar wanda yake karatun ya ɗan iya, to ka ɗauka cewa bambancin ruwaya ne ba ɓata ba ne. Amma idan tilawa ta makale, alhamdulillah, kowa yana iya makalewa a tilawa. Ko ba haka ba? Sai in liman ya nema sai a bashi aron kalmomi. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ana sallah, sai aka so a bawa sahabbai karatu, sai manzon Allah ya tsaya, sai aka koma baya, aka dawo kuma karatun ya tsaya. Bayan karatu ya dawo an ci gaba, sai Annabi tambayi sahabbai, ya ina cikin karatu kuma ga qurra'u a bayana kuma na tsaya ba a bani ayar ba? Wani sahabi na manta sunansa daga cikin sahabbai sai ce, ai ya Rasulullah, a lokacin da wannan tilawar ta ɗauke a ƙirjinka duk duniya babu tilawa.
La ilaha illallah.
Ƙirjin kowane masani ta ɗauke gaba ɗaya. Haba, ya za a yi transformer wuta ta ɗauke a samu wani gulab ya kama? In dai wuta ta ɗauke a transformer, ƙaryar gulab ya kawo ne ba. To a lokacin da wannan tilawar ta ɗauke a ƙirjin sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu wannan ayar ta ɗauke duk. Zaman can ne asali sai da ta dawo, sannan ta dawo a ƙirjin kowa sallallahu alaihi wasallam. Ana yin liman gyara, amma in ya nema ko Allah ya samu dace. Ko ba mu ce gobe in an ji mun bata kar a gyara ba, a gyara. Ina ba ta mun gane. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya bi mana.